Barakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan CM2, wato za yi magana akan yadda ake read na file na ɓangaren MTK kenan a jikin waya. Misali, kamar da kuke kallo, wannan ita ce wannan Tecno Spark 7, kuna kallon ta. To wani bawan Allah nake tambaya ta cewa sau da yawa ana kawo masa aiki na easy buy, to amma kuma kwanakin ba mun yi magana cewa muna sai da hard disk, to amma kuma ina ganin shi gaskiya hard disk a yanzu ba shi da hard da ya siya. Masu misali, kamar a ce hard disk ya mai tsada, da Allah yana so wannan koya masa yadda za a ce duk lokacin da kawo masa aiki na waya, idan ba shi da file ɗinta zai kwafe ta. To saboda haka dama a koda yaushe mu muna abin nan ne saboda talaka wannan wanda za ba su da ƙarfi, wanda za a ce suna ganin aikin ana, to amma kuma idan mutum ba shi da hannun da ya siye, to muna yin inda za mu wannan domin mu taimaka mutane. Amma kamar da nake faɗi ko da yaushe, yana da kyau kana yin flashing ya zama cewa gaskiya file ɗinka na kuɗi ne, wato a ce tested ne, ka san yana da kyau, duk wanda ka ɗora ka san baka da fargaba. Saboda haka shi yanzu yana magana cewa ya koyi flashing, to amma kuma idan an kama masa cewa ya sa file ɗin, wani file ɗin ba shi da shi, da Allah wani hanyoyi zai dinga bi yana reading a jikin waya, tunda an kama masa kawai zai kwafa ya dinga ajiya ba tare da sha wahala wajen wannan, kawai da an kama masa da waya kawai sai dai a ce wannan wata kwafa dora. To saboda haka zan koya muku yadda za ku waya na ɓangaren MTK, wato daga Android version 10 har zuwa 12 ma. Idan aka kama maka flashing, matsayin ka na flashing, aka ce ka mata file, to kuma sai kai baka da file to kuma baka san da ka je ka ɗauko shi ba. To in ka da wani aboki mai irin ta ko wani mai sai da waya a garin ku wanda kuka san kuna haka da shi ta mutunci, kana yin flashing, to sai ka je ka ba agunsa, sai ka je ka reading file kamar yadda zan koya maka a jiki. Saboda haka a wannan darasi insha Allah za mu koyi yadda ake reading file na waya MTK, wato manya-manya. Kun ga yanzu wannan Spark 7 ce kuna kallanta, to a jikinta za mu zo mu yi wannan reading file insha Allah. Saboda haka shine abin da za mu koya a cikin wannan video namu a wannan ayo din, Allah yadda. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mu wannan alamar like din. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mu wannan alamar subscribe din. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all din. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kafin mu cikin bidiyon namu kai tsaye, to ya kamata in ɗan yi sanarwa. Ya kamata duk lokacin da aka ce zaka yi, idan aka ce zaka yi reading file na waya Android, wato MTK, daga version 10 zuwa version 12, to ya kamata a ce kwamfuta ka akalla ba ƙasar ba a ce kana da Core i3, sannan kuma kana da Windows 10 32 bit ko kuma Windows 10 64 bits. Domin wani lokacin ma gaskiya kwamfuta ta gaba ta fi ƙoƙari da ban ba irin RAM ɗinka kai 4 GB ko kuma 8 GB ba, to gaskiya wannan reading file ɗin baya wuce haka, tana ɗan yi maka rubutuka da sauransu. To ya kamata a ce da kwamfuta ka tana kamar ko i3 kuma ko i5 wannan, ko kuma a ce ko i7 ko da makamancin haka dai. Amma wani lokacin ma Allah sa an samu irin wannan normal HP irin 6535 ɗin haka, to sukan yi wannan aikin. In aka ce HP ɗinka tana da ƙoƙari, to za ta iya maka wannan aikin insha Allah. Saboda haka da wannan shine gaskiya wannan babban abin da kamata ka fata da kafin ka fara reading file, saboda a wasu lokutan za ka kana CM2, ka je reading file sai ga ana samun matsaloli irin wannan. Sannan kuma duk lokacin da aka reading file, idan kana da USB hub, ya kamata ka cire daga cikin kwamfuta taka. Abin da ake nufi da USB hub shine wani abu da za ka ga ana saka a cikin kwamfuta, ana saka wannan kadiriya da yawa a jikinsa, wato za ka gan shi igiya ce ake sayan sa ake saka a ɓangaren USB, sai a dinga gogo USB haka a jiki. To irin wannan abin da ka saka shi, gaskiya reading file ba zai yi a jikin kwamfuta ka ba. Saboda haka ya kamata a ce kawai direct daga USB sai kwamfuta ka zara a jiki. Saboda haka bacin wannan, bacin ka saita wannan, to ya kamata a ce lokacin da aka yi reading file din, to ka dan yi connecting na network ɗinka, wato kuna hotspot ɗinka na kwamfuta kake na zuwa ga jikin wannan wayar ka kuma jikin wireless network ɗinka. Saboda haka wannan su ne manyan abubuwan da kamata ka fara yi before ka fara reading na file na MTK. Saboda haka za mu je fara aikin yanzu insha Allah. Bayan ka buɗe CM2 MT2 ɗinka, za ka zo gun da aka ce da kai identify device ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa identify device, to za mu je wannan misali ga ita ce da mu waiting for USB connection. Za mu je yanzu mu duba ita wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To bacin ka taɓa identify a jikin wannan CMT ɗinka, abin da aka yi shine kawai zaka juya ɓangaren gefen wayar kamar haka, sai ka danne madannanta na ƙaro ƙara da kuma na rage, sai ka danne su a tare, sai ka saki cable ɗin naka kamar haka. Saboda haka za mu je yanzu mu duba mu ga abin da wayar tamu za ta zo ta mana, sai mu zo mu ci gaba insha Allah.
Yanzu alhamdulillah rabbil alamina, yanzu ga cewa tamu ta gama, ta ce da mu elapsed, ga ta mana minti 1 da sakan 9. To saboda haka yanzu wayar tamu ta gama, za mu je yanzu mu cire ta, sai mu zo mu saita inda za mu yi reading din, sai mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu file ɗin ya gama reading. Saboda haka bacin ya gama, mun gama identify, sai mu cire cable ɗin kamar haka. Bacin mun cire, za mu je yanzu mu saita inda ake sa file ɗin, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Bayan ta gama, suka zo wanda aka ce da kai flash ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, suka zo ga nan ɓangaren, suka to a hankali. Misali suka ga wani an ce da kai read FW ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Misali suka taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi, to zai ce da mu waiting for device connection kamar waje kallo. Gashi ya ce da mu waiting for device connection. To za mu je mu saita wata mu, sai mu zama ga abin da ya faru insha Allah.
To bayan ka gama wannan, ta ce da waiting for device, abin da aka yi a nan gurin shine za kuma danne volume guda biyu kamar haka, suka ɗauki wayar taka suka saka haka a jiki. Yanzu wannan za mu je mu duba jikin CM2 nan don mu ga abin da ta insha Allah.
Kamar yadda muke kallo, za ta watsa maka fuska kamar haka, cewa ka zaɓi inda za ka saka file ɗin naka a ciki. To sai mu zaɓi folder da mu saka file ɗin. Misali yanzu wannan shine, gashi ta ce da mu wannan infinity scatter, ga ta gaya mana. Sai mu zo sai mu zaɓi local disk D. Misali inda kake da space, ka zo, misali ina space a cikin wannan new folder, zan zaɓi new folder misali yanzu kamar haka. Misali bacin mun taɓa, sai zan taɓa kamar save. Misali sai taɓa kamar save kamar haka. Ya danganta da inda kake da space ɗin. In kana da shi akan desktop sai ka saka a cikin, kuma ka da shi akan desktop ɗin sai ka bar shi a nan ɗin. Yanzu gashi tana ready ɗin kamar muke kallo. Akalla ba ƙasar ban tana wannan aikin za ta ɗauki kamar minti 10 ko minti 15 ko minti 5 tana, ya danganta da inda yanayin file ɗin naka dai. Amma dai wannan bai fita mana minti 3 ba saboda muna yin bidiyon yanzu haka. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, ga wayar tamu ta gama reading file din, ta ce da mu elapsed, ta ce da mu wannan 12 minutes 14 second, ga ta gama ta minti 12 da second 14. Saboda haka yanzu file ɗin na gama reading. Na koya muku da ake reading, sai zai ajiye maka shi a cikin folder, suka je suka renaming ɗinsa, kai zipping ɗinsa. Saboda haka idan mutum ya kama maka aikin easy buy na waya, idan baka da file ɗin, to ta wannan hanya ka bi sai ka read sai ka saka masa. Saboda haka idan kuma ka ga waya a hannun dan uwanka ko wani abokin ka, kana so ka fi file ɗinta, baka san yadda ka kwafa, to sai kwafa sai ka ajiye, amma ka tabbatar da cewa zaka kwafa file ɗin gaskiya file ne mai kyau. To wannan shine hanyoyin da ake bi ake kwafa file akan waya. Idan mutum ya kawo maka easy buy baka da irin file ɗin, to sai kwafa na kanta. Idan MTK ce kamar nan koya maka wannan, ana yin aikin da CM2 MT2 ne wajen wannan aikin. Sai ka kaɓi wayar tasa, sai kwafa tsohon na kai, sannan suka share wannan kamar yadda na koyar da inda aka yi na bayan nan, suka share na kan gabaki ɗaya, suka mai mata da shi. In ka mai mata da shi, to shikenan insha Allah sai ka sa mata IMEI, suka bashi wayarsa, insha Allah za ta yi normal. To wannan shine inda ake kwafa file ɗin. Ina fatan bidiyon ya muku amfani. Da Allah idan wannan shine farkon zuwa sun ina ba ta ba sai da Allah ya saka dana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, tana da abin kuɗa za a sanar da kai. In ka ci ina in ka kalli bidiyon, ka danna ma alamar like, dan alamar like za ta sa bidiyon yanda mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, sun haɗu a bidiyon gaba insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa muna jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta.